Ina kira ga mai girma shugaban ƙasa ya taimaka mana, ya ba da izini ga shugaban hukumar kwastan ta ƙasa da ta buɗa mana bodan mu ta tashi daga Jibiya zuwa Maraɗi, da kuma wadda ta tashi daga Kwangwalam zuwa Damagaram, da kuma ta Mai Gatari da ke Jigawa. Domin waɗannan bodoji namu da aka rufe su wajen shekara 9 kenan ko fiye da 9 ma. Ala haƙiƙa a nan cikin jihar mu ta Katsina, ina tabbatar mu mai girma shugaban ƙasa cewa akwai matasanmu waɗanda suka rasa ayyukan yi, suka rasa kasuwancinsu, kuma su ke ci da iyayensu. Aƙalla muna da matashi ya sama da 50,000. Ai tsakani da Allah, ina tabbatar maka cewa idan mai girma shugaban ƙasa Allah ya taimake mu ya bada umarni a buɗe wannan bodojin guda uku da ke nan arewa, ina tabbatar maka cewa ina ɗaya daga cikin mutum zamu ce ma ba sai ya zo kamfen a jihar Katsina da jihohinmu na nan North West ba. Ina ma al'ummar jihar Katsina da ɓangaren arewa ta yamma da arewa ta gabas, a matsayina na coordinator na wannan tafiya ta Tinubu Dikko two term movement, ko in ce two term tazarci 2027. Ina kira da babban murya a madadin wannan ƙungiya tamu mai rajin ganin cewa cikin ikon Allah, cikin yardarsa, mai girma shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya samu zarcewa a karon mulki na biyu 2027 in Allah ya yarda, da kuma mai girma gwamnanmu na jihar Katsina Dikko Umar Radda, shi ma ya samu zarcewa a wannan karo na biyu na mulki na 2027. Kirana zan yi da babban murya shine, a matsayina na matashi, a matsayina na jagoran wannan tafiya, ina kira ga mai girma shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu da babban murya, a matsayin shi na ɗan kasuwa wanda ya san darajar kasuwanci, ya san yadda kasuwa take tafiya, ya san ciwon ƙaramin ɗan kasuwa, ya san ciwon matasa, kuma yake sha'awar matasa su ci gaba ko su girma ko su zama wani abu a ƙasar nan. Ina kira ga mai girma shugaban ƙasa ya taimaka mana, ya ba da izini ga shugaban hukumar kwastan ta ƙasa da ta buɗa mana bodan mu ta tashi daga Jibiya zuwa Maraɗi, da kuma wadda ta tashi daga Kwangwalam zuwa Damagaram, da kuma ta Mai Gatari da ke Jigawa. Domin waɗannan bodoji namu da aka rufe su wajen shekara 9 kenan ko fiye da 9 ma. Ala haƙiƙa a nan cikin jihar mu ta Katsina, ina tabbatar mu mai girma shugaban ƙasa cewa akwai matasanmu waɗanda suka rasa ayyukan yi, suka rasa kasuwancinsu, kuma su ke ci da iyayensu. Aƙalla muna da matashi ya sama da 50,000 waɗanda suke cin abinci ta ƙarƙashin wannan boda ta Jibiya, wanda suna nan, wasu na da abubuwan hawansu sun saida sun ci abinci, ba su da abin yi. Domin in ka je Kwangwalam, Mai Addu'a, Daura, matasanmu suna nan ba su da aikin yi, kuma kowa ya san cewa rashin aikin yi ga matasa ba ƙaramar illa bace ba. Tana ɗaya daga cikin abin da ke kawo insecurity na ayyukan crime.
Rashin tsaro.
Rashin tsaro a ƙasar mu Najeriya baki
To amma ba ka ganin kila ko ana amfani da iyakar wajen kuma aikata wasu laifukan shi yasa aka rufe?
Ai ita boda ko kuma duk wani ke shigo da kayan laifi, ɗan jarida, ba lallai bane ya shigo maka shi directly ta boda. Ya san yake zagayowa ya shigo. Amma ita boda da ake ji da gani, ai akwai bodojin da suke nan kudu irin su Lagos da Benin, boda su buɗe take. Saboda haka kaga ana checking, tana ana checking ɗin abubuwan ke shiga da abin da ke fitowa. Saboda haka ita ma wannan boda ta mu ta Jibiya da Katsina da kuma ta Kwangwalam da ta Mai Gatari, ai akwai hukumomin tsaro a wurin nan, akwai custom, akwai immigration, akwai DSS, akwai 'yan sanda, babu abin da babu a wurin, da yan drugs duk akwai. Saboda haka haɗin gwiwa ne gwamnati ke haɗa a wannan boda. Saboda haka kiran da nake yi, idan aka ba da izini, shugaban ƙasa ya ba shugaban custom na ƙasa umarnin a buɗe wannan bodoji, abin da nake kira a sa hukumomin tsaro na wannan yanki su sa ido da abubuwan da ake shigowa da abubuwan da ake fitarwa. Saboda haka ina tabbatar maka da cewa tattalin arziki na wannan yanki na North West da North East da nan arewa baki ɗaya, ina tabbatar maka cewa tattalin arzikin mu zai dawo, kuma gwamnatin tarayya ita kanta za ta samu kuɗaɗen shiga na haraji, ba ƙananan kuɗaɗe ba, domin ci gaban kawo ci gaba a ƙasar nan baki ɗaya.
To ya kake ganin idan aka buɗe wannan iyaka a siyasance zai ƙara alaƙa tsakanin ƙila gwamnati da al'umma?
Ai tsakani da Allah, ina tabbatar maka cewa idan mai girma shugaban ƙasa Allah ya taimake mu ya bada umarni a buɗe wannan bodojin guda uku da ke nan arewa. Ina tabbatar maka da cewa ina ɗaya daga cikin mutum zamu ce ma ba sai ya zo kamfen a jihar Katsina da jihohinmu na nan North West baki ɗaya ba, domin wannan bodojin guda uku kusan su ne zuciyar kasuwancin arewa nan baki ɗaya. Ina tabbatar maka cewa yin haka zai ƙara mai girma shugaban ƙasa daraja, zai ƙara mai girma shugaban ƙasa son arewa da mutane ke ganin cewa akwai launin haka tsakankanin kudu da arewa. Ina tabbatar maka zai ɗinke wannan ɓarakai, kuma mutane za su ji daɗi, za su na'am da irin tsari mulki irin nashi, domin kowa ya san cewa mai girma shugaban ƙasa mutum ne mai tausaya ma na ƙasa, kuma yana kallon abin da ke zuwa yana dawowa. So wannan shine kirana ga mai girma shugaban ƙasa a madadin wannan ƙungiya ta Tinubu Dikko Two Term Movement 2027.